Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Aisha Abdulmumin. A makon da ya wuce kun ji cewa
Wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yi watsi da zargin Naira biliyan 21.5 da ake tuhumar tsohon shugaban hafsan sojin sama. Mai Shari'a Chukwuzeku Aneke na wata babbar kotun tarayya da ke Legas a ranar Talata ta yi watsi da tuhumar da ake yi wa tsohon babban hafsan sojin sama Adesola Amosu da wasu mutane biyu kan Naira biliyan 21.5 bisa zargin halatta kuɗin haram. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kuliya akan wasu tuhume-tuhume 13 da aka yi wa gyaran fuska da suka haɗa da karkatar da kuɗaɗen da suka kai Naira biliyan 21.5. Mai Shari'a Aneke ta amince da matakin farko da lauyan masu ƙara ya shigar hurumin kotun na yin shari'a bisa hujjar cewa waɗanda ake tuhumar na aiki da jami'an soji ne a lokacin. Likitoci a jihar Kano sun fara tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karon farko a Najeriya. Likitoci a asibitin ƙashi na birnin Kano na gudanar da tiyata irin ta farko ta sauya ƙashin kafaɗa ga wata mata. Hotuna daga asibitin suka sanya sun nuna yadda tawagar likitocin suke gudanar da shirye-shiryen yin wannan aiki. Kafin yau ɗin dai ba a taɓa gudanar da irin wannan aiki ba a Najeriya. Inda wasu ke kallon hakan ka iya rage yawan ficewa daga ƙasar zuwa ƙasashen waje domin neman lafiya. Wani tsoho ɗan kimanin shekara 62 ya yi wa yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a maƙabarta. An kama mai laifin da yi wa wata yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a kusa da maƙabartar Numu a ƙaramar hukumar Bosso da ke jihar Neja. Adamu Danga ya yaudari yarinyar nan ne lokacin da aka aike ta. Wani mai wucewa ne ya kama shi inda ya yi kururuwa, mutane suka kama shi a lokacin da yake so ya tsere, inda suka kai shi ofishin 'yan sanda na Bosso da yake amsa laifin. Adamu ya ce ya lalata yarinyar ne saboda yana cikin maye, inda ya ce ya sha bommi ne da ya saya a hanyarsa ta komawa gida daga gona. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin 'yan sandan DSP Wasiu Abiodun ya ce an kama wanda ake zargi ba tare da sutura a jikinsa ba. Abiodun ya ce an kai wanda ake zargin zuwa asibitin 'yan sanda domin duba lafiyarsa, inda ya ƙara da cewa za a gurfanar da wanda ake zargin bayan kammala bincike.
Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Umar Buba ya ce kamfanin man fetur na Najeriya NNPC zai dawo da aikin haƙar mai a rijiyar mai na Kolmani da ke kan iyaka tsakanin jihohin Bauchi da Gombe a wannan watan. Buba ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a Bauchi. Ya ce batun haƙar mai na Kolmani ya zama abin damuwa ga masu ruwa da tsaki daga jihohin Bauchi da Gombe. Buba, wanda shine shugaban kwamitin tsaro da leƙen asiri na Majalisar Dattawa, ya ce lokacin da aka ƙaddamar da mu a Majalisar Dattawa, batun man fetur na Kolmani shine abu na farko da na yi niyya na kawo ƙuduri. Amma da na tuntuɓi masu ruwa da tsaki musamman na Najeriya, kamfanin man fetur NNPC ta hannun manajan daraktan Mele Kyari da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da wasu 'yan majalisar wakilai daga jihohin da abin ya shafa, sun kuma gudanar da taro kan haƙar mai a rijiyoyin mai na Kolmani. Mun buƙaci mu san dalilin da ya sa aka yi watsi da aikin gina rijiyoyin man da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a wurin. Manajan darakta na kamfanin NNPC ya ba mu gamsasshun bayanai, inda ya ce ya riga ya ba da kwangila da wani kamfani na Indiya, kuma a yanzu haka yana cikin ƙasar yana shirye-shiryen kama aiki. Kyari ya tabbatar mana da cewa da yardar Allah a cikin wannan watan na Fabrairu za a ci gaba da gudanar da ayyukan rijiyar mai na Kolmani gaba ɗaya. Kuna sauraron labaran ƙarshen makon ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A makon da ya wuce.
Wuce kun ji cewa masu sana'ar gini a Najeriya sun bayyana shirin fara yajin aiki daga yau Litinin saboda abin da suka kira ƙin aiwatar da ƙarin albashi daga ɓangaren waɗanda suke yi wa aiki. Waɗannan ma'aikata da ke yi wa kamfanoni aiki a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban sun gabatar da sanarwar haɗin gwiwa dangane da aniyarsu ta fara yajin aiki a taron manema labarai. Babban sakataren ƙungiyar ma'aikatan gini da kafintoci ta ƙasa, Ibrahim Walama, da takwaransa na manyan ma'aikatan gine-gine da injiniyoyi, Tony Ibole, sun ce an ɗauki matsayin fara yajin aiki na kwanaki 3 ne wajen taron da suka yi a ranar 25 ga watan Janairu. Ma'aikatan sun ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da ƙarin albashin naira 35,000 na wucin gadi ga ma'aikata, amma waɗanda suke yi wa aiki sun ƙi yarda a tattauna akan yadda za a biya su domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Rundunar sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro sun lalata wata maɓoyar masu garkuwa da mutane tare da kuɓutar da mutum huɗu da aka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Yorro na jihar Taraba. Cikin wata sanarwa da mai riƙon muƙamin daraktan yaɗa labaran rundunar sojin Najeriya ta shida da ke jihar, Laftanar Oni Olubodunde, ya sanya wa hannu, ya ce sojojin sun ƙaddamar da yaƙi da 'yan bindigar ne tun da suka yawaita kai hare-hare a yankin ƙaramar hukumar. Ya ƙara da cewa dakarunsu sun yi gumurzu da masu garkuwar a tsaunukan Gampu da na Banyoro. Bayan musayar wuta tsakanin ɓangarorin ne sai 'yan bindigar suka arce, inda suka bar mutum huɗu da suka yi garkuwa da su. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin za su ci gaba da aiki a yankin har sai sun tabbatar da kuɓutar da sauran mutanen da ke hannun masu garkuwar. Gwamnatin jihar Yobe ta rufe wasu cibiyoyi da asibitoci masu zaman kansu guda bakwai a jihar. Dr. Yusuf Ngandu, babban sakatare na hukumar kula da lafiya ta jihar, shine ya bayyana hakan jiya a Damaturu. Ngambu ya ce wuraren da abin ya shafa suna gudanar da ayyukansu ne ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar bayar da takardun shaida da kuma gudanar da ayyukan jinya fiye da yadda doka ta tanada. Ya ce wasu daga cikin wuraren da abin ya shafa sun haɗa da Guidance Career da ke garin Potiskum da North East Biotech Service Limited da Auxiliary International Health Science Academic da ke garin Nguru. Sakataren ya buƙaci mazauna jihar da su yi taka tsantsan da wuraren da abin ya shafa domin daƙile yaudara a fannin kiwon lafiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.